Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na daren yau. Ga kuma cikakkun labaran duniyar da kuma rahotanni. Harin sojojin Sudan ya kashe akalla mutane 20 a birnin Khartoum. Wani hari da rundunar sojojin ta Sudan ta kai ta sama a birnin Khartoum ya kashe akalla mutane 20 tare da jikkata wasu da dama, a cewar wani shaida. Mata da yara na cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, kamar yadda waɗanda suka shaida lamarin suka bayyana wa BBC. Harin ya sauka a kan gundumar Darussalam da ke tsallaken kogin Nilu ta ɓangaren Khartoum a yau Asabar. Rundunar ta RSF da sojojin ƙasar sun shafe aƙalla watanni 2 suna yaƙar junansu tun daga watan Afrilu. Wata majiya daga ma'aikatar lafiya da kamfanin labarai na Red Cross ya ambato ta ce mutum 22 ne suka mutu, yayin da RSF ke cewa mutanen ma sun kai 30. Yaƙin ya ɓarke ne bayan shugaban sojojin ƙasar, Janar Abdel Fattah al-Burhan, da kuma shugaban Rapid Support Forces sun samu saɓani ne game da makomar ƙasar. Ga wani rahoton, sojoji sun ceto ƙarin mutum biyar daga hannun 'yan fashin daji a Zamfara. Jami'an tsaro a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun ce sun ceto ƙarin mutum biyar daga hannun 'yan fashin daji a yau Asabar, bayan an yi garkuwa da su. Kwamandan Rundunar Hadarin Daji, Janar Sani Ahmed ne ya tabbatarwa da BBC Hausa kuɓutar da mutanen, waɗanda dukkaninsu mata ne. An ceto su ne a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya, wanda yankin ne ke fama da yawan hare-hare na 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Adadin ƙari ne a kan sama da mutum 60 da rundunar ta ceto a farmakin da ta ƙaddamar a kan 'yan fashin dajin daga jihar Kebbi mai maƙwabtaka zuwa Zamfara cikin kwanaki 9 da suka gabata. Ga wani rahoton, kotu ta dakatar da Hukumar Yaƙi da Rashawa ta Kano daga kama Ganduje. Babbar Kotun Tarayya da ke zaman kanta a Kano ta bayar da umarnin dakatar da Hukumar Yaƙi da Rashawa ta Jihar Kano da kuma Hukumar 'Yan Sanda da jami'an tsaro na farin kaya na DSS da kuma jami'an tsaro na Civil Defense daga kama tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje. Kotu ta bayar da umarnin na hana waɗannan kama tsohon gwamnan ko kuma iyalansa ko kuma jami'in tsohuwar gwamnatinsa. Umarnin na zuwa ne bayan Hukumar Yaƙi da Rashawa ta jihar ta gayyaci tsohon gwamnan domin ya amsa wasu tambayoyi a kan bidiyon da jaridar Daily Trust Nigeria ta wallafa tun a shekarar 2018, wanda ya zargi tsohon gwamnan da karɓar kuɗaɗe daga hannun 'yan kwangila. A ranar Laraba ne dai shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar, Muhuyi Magaji Rimin Kado, ya buƙaci da a tabbatar da sahihancin bincike a kan bidiyon. Ya yanke hukuncin ne a kan ƙarar da aka kai ta Ganduje ya shigar a kan ƙarar da Ganduje ya shigar a gaban mai shari'ar. Aliman ya bayar da umarnin dakatar da hukumar ko kuma jami'ansu daga kama tsohon gwamnan har zuwa lokacin da za a saurari ƙarar a ranar 14 ga watan Yuni. A wani rahoton, Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tafi Guinea-Bissau taron ECOWAS. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai halarci taron na shugabannin ƙasashen ƙungiyar na ECOWAS karo na 63 da za a gudanar a ƙasar ta Guinea-Bissau. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasan shawara a kan ayyuka na musamman, Dele.
Alake ya wallafa, ya ce shugaban zai bar Najeriya a yau Asabar domin halartar taron, wanda za a gudanar a ranar Lahadi. Sanarwar ta ce shugaban zai samu rakiyar wasu daga cikin masu ba shi shawara tare da wasu manya-manyan jami'an gwamnatinsa. Ana sa ran tattaunawar muhimman batutuwa da ke damun ƙasashen ƙungiyar, ciki har da matsalolin tsaro da ƙasashen yankin suke fuskanta, tare da yin nazari a kan taron da Majalisar Ministocin ƙungiyar suka fitar a taro na 90 da suka gudanar. Haka kuma akwai batun hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka tare da yin nazari a kan batun miƙa mulki a hannun fararen hula a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma. Sauran batun da ake sa ran ƙasashen sun haɗa da batun bai ɗaya na kuɗin da kuma ƙungiyar da kuma matsalar da ake samu wajen safarar kayayyaki tsakanin wasu ƙasashen a yankin. Wannan shi ne karo na biyu da shugaban ƙasar zai halarci taron na ƙasashen waje tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a ranar 29 ga watan Mayu. Taron na farko da Tinubu zai halarta a ƙasashen waje shi ne taron harkokin kuɗi da ya gudana a Faransa cikin watan Yuni. Ga wani rahoton: 'Yan sanda sun gano gawarwakin 'yan fashin daji guda 10 a Enugu. Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Enugu ta ce jami'anta sun samu nasarar tarwatsa wasu gungun 'yan bindiga da ke ƙoƙarin hana dokar zaman gida a jihar. Cikin wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na Tiwita, ta ce ranar Juma'a da safe ne jami'anta suka gano gawarwakin mutum huɗu daga cikin 'yan bindigar a wani daji da ke garin Awkunanaw, inda suka gudu domin ɓuya. Sanarwar ta ce dama a ranar Alhamis jami'anta suka fatattaki wasu 'yan bindiga da suka yi yunƙurin ƙwace wata mota daga hannun wani direba, inda maharan suka gudu tare da munanan raunuka da kuma harbin bindigu a jikinsu. Daga nan ne kuma 'yan sandan suka ce suka fara farautar maharan, inda suka gano makamai masu tarin yawa a lokacin binciken nasu. Kwamishinan 'Yan Sanda na jihar, CP Ahmad Ammani, ya tabbatar da cewa jami'an 'yan sandan na jihar da kuma sauran jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar, ta yadda mazauna jihar za su riƙa fita harkokin kasuwanci a kowace rana. Ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ta IPOB dai na tilastawa mutane zaman gida a wasu ranaku a wasu yankunan da ke kudu maso gabashin ƙasar.